Ce wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa ya Rasulullah, wato ni abin da yake tada mini hankali, yake damuna, shine mutuwa za ta raba mu, ko ni in mutu ko kuma kai ka koma ga Allah gabanni na. To san da nake maka, to shine abin da yake tada min hankali. To sai Allah ya saukar da ayar wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sannan dan da ƙarshe malaika mana misali irin yadda wani sahabi ya zo ce, ya Rasulullah, yaushe kiyama za ta tsayu? Ya ce, me ka tana mata? Ya ce, san Allah da manzansa. Ya ce, anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. To haka kwatankwacin sama ya zo min hadisi Abdullahi ibn Mas'ud fi sahih al-Bukhari, haka min hadisi Abi Musa al-Ash'ari fi sahih al-Bukhari, haka min hadisi Safwan bin Assal al-Muradi fi Jami' at-Tirmidhi wa fi Musnad lil-Imam Ahmad bin Hanbal, cewa al-mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. To mutukar muna son manzo Allah so na gaskiya, shine irin san da sahabbai suke manzo Allah da ba wai so na da awa ba, so na gaskiya, alhubbul haqiqi, wanda so ne wanda yake tafiya tare da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba wai furta san a baki ba kuma ana saba wa sunnarsa. Shi yasa za mu ga sahabbai duk inda san manzon Allah yake, to zaka tadda kuma tare yake da me kula da me ya koyar, me ya karanta. Mala ya ba mu misali akan wannan ga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kamar yadda yake a Jami'ut Tirmidhi, Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, Musnad li Abi Ya'la al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad bi isnad sahih, cewa babu wani mutum da ya fi soyuwa zuwa gare ni, muke son mu gan shi irin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Amma idan ya zo ba ma tashi mu miƙe, saboda abin da muka sani na ƙinsa ga haka, na ƙinsa ga haka. Ashe kaga san manzon Allah me ake nufi? Bin sa kenan sallallahu alaihi wa sallam. Duk da maganar alqiyamu lahu, alqiyamu ilaihi, alqiyamu alaihi, wannan malam zai muku bayani a karatun sa kun ji. To Allah ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ƙarshe malam ya take da cewa haka sahabbai suka koyar da tabi'ai. Az-Zahabi ya kawo da isnadi a littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, yayin da yake tarjamar Abida ibn Amr bin Salmani, ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Muhammad ibn Sirin. Yake cewa wani lokaci Ibn Sirin ya ce da shi, kaga kuwa muna da wani gashi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam wanda mun same shi ta fuskar Anas bin Malik. Sai Abida rahimahullah yake cewa ai wannan gashin na manzon Allah ya zanto yana wurina ya fi soyuwa zuwa gare ni sama da zinare da azurfa da suke ban ƙasa, ma'ana sama da duniya gaba ɗayanta. Sai Az-Zahabi rahimahullah yake cewa wannan maganar da ta zo daga wannan babban malami Abida huwa mi'yaru kamalil hubbi, wato shine ma'auni na nuna cikar san mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace da za mu samu wani gashi na manzon Allah a yanzu bi isnadin thabit, da isnadi tabbatacce cewa wannan gashin manzon Allah ne, ko wani farcensa ko wani abin da yake mai kama da haka, mutum ya ba da abin da ya mallaka na dukiya don ya samu wannan, shin za a kida shi a matsayin mai albazaranci? Ba za a kida shi ba. Ya ce don haka ba za ka zama mai imani ba har sai ya zama na wannan shugaban namu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi soyuwa zuwa gare ka sama da kanka da dukiyarka da iyayenka da kominka. Haka Alqadi Iyad ibn Musa rahimahullah a littafinsa Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik, yayin da yake tarjamar Asad ibn Furat rahimahullah, Wani mutum ya zo ya same shi ya ce, ni wannan hadisin da manzon Allah su suke cewa mutum ba zai zama mai imani ba har sai ya zama na fi soyuwa zuwa gare shi saboda komai, to ina tsoron kada in zanto fa ban shiga cikinsa ba. Sai ce, to ka ɗauka yanzu cewa da kana lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, ga manzon Allah ɗin a gabanka, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi za a kashe shi, shin za ka iya ba da kanka? Sai ce eh. Za ka iya ba da ‘'ya'yanka? Za ka iya ba da dukiyar kai? Ce eh. Ya ce to lallai wannan shi ne cewa kana son manzo Allah sallallahu alaihi. Inda kana jin kanka haka, to shi kenan, magana ta kare. Malam ya tike mana abu na ƙarshe, ana tona ban lokaci yayi, batun Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, wanda al-Imam Bukhari ya fitar a Sahih Bukhari, kitabu Fada'il Sahaba, kitabu al-Istizan, kitabu al-Ayman wan Nuzur. Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara masa yadda, wato wancan na kissar Umar ɗan Khattab da ya ce ba Rasulullah, kai na fi soyuwa, na fi ƙauna saboda kaina, shine wanda al-Imam Bukhari ya fitar a Kitab al-Ayman wan Nuzur da Kitab Fadail Sahaba da Kitab al-Istizan. Wannan shi ma yana Sahih al-Bukhari min tariqi Waqi' bin al-Jarrah an Isma'il bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim, yace na ga hannun Talha bin Ubaidillah ya shanye gaba ɗaya saboda kariya da yake ba manzo Allah idan an kawo suka da sara. Ruwaya a kitabu Tabaqat al-Kubra ibn Sa'ad min tariqi Abi Usama Hammad bin Usama an Isma'il bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hazim, yace na ga yatsun Talha, yana abin nufi yatsun ma sun cire gaba ɗaya, kuma hannun ma ya samu matsala saboda kariya da yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine kaga hakikanin ƙauna, hakikanin so. Ya zo ma a Kitabul Musnad lil Imam al-Bazzar da Kitabul Musnad li Abi Dawud at-Tayalisi daga Aisha zuwa ga Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu sahaba. Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu yake ba da labarin cewa wato raunukan da Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu ya samu tsakanin suka da harbi da yanka, sai da suka ƙidaya wuri sama da wuri 70. Duk da isnadin da akwai Ishaq ibn Yahaya ibn Talha, wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce matrukul hadis, kamar yadda yake Kitabul Ilal li Abdullah. Aka Yahaya ibn Ma'in ya ce da'if, kamar yadda yake Tarihu Yahaya ibn Ma'in bi riwayat Duri. Aka ya ce laysa bi shay, kamar yadda yake Tarihu Yahaya ibn Ma'in bi riwayat Dari. Da haka dai a dunkule waɗannan abubuwan su ne ababen da malam ya tattauna a kai. Allah ya saka musu.